Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za ku ji yadda maza da mata suke bumbuntowa da tara taruka da kuma ƙungiyoyi wajen amsa kiran shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani, inda ya yi kira ga al'umman ƙasa su dage da addu'a wurin addu'o'i wurin samar ma ƙasan da ci gaba da kuma kare ta da dukkanin wani sharri da zai iya zuwa ƙasar. A dai Damagaram ɗin ne dai aka gudanar da wannan addu'o'i a wani babban masallaci, inda aka gudanar da addu'o'in a fannin maza da na mata. An samu halartar mabambanta mutane, inda aka samu Kaftin Muhammad Ramatu Abdullahi, inda ta yi jawabi, inda ta ce sun yi wannan taron ne na addu'a da saukan Alƙur'ani da nufin Allah ya kawo musu nasara ga baki ɗayansu wannan ƙasashe da suka kafa wannan ƙungiya ta AES. A cewarta, wannan amsa kira ne na shugaban ƙasa da ya yi a kan al'ummomi su tashi da addu'a a faɗin ƙasar. Ta ce kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu, inda a faɗin ƙasar lungu da saƙo sarakuna da masu unguwanni da kowa ya amsa kiran shugaban ƙasa, inda za a ga ana ta gudanar da addu'o'i a mabambanta wurare, a masallatai da filika da tarurrukan al'umma, domin wayar da kan al'umma da kuma yin addu'o'i wanda zai kawo musu ci gaba a ƙasar. Wannan addu'a ta dai tara mutane mabambanta da alƙalai, inda alƙali da kuma sarakuna suka yi jawabi, inda suka lallai addu'a ita ce makamin mumini wanda bayi da wani tuta da zai ɗaga illa addu'an ne, ita ce jagorancinsa, ita ce za ta yi masa jagora har ya zuwa inda zai cimma gaci. A cewar su, lallai wannan ita ce babban hanya ta samar ma kansu da ci gaba. Ƙarshen.